Cikin wani sabon shirinmu na Rayuwar Matasanmu a Yau. Shirin Rayuwar Matasanmu a Yau shiri ne da zai ringa kawo muku hirarraki tare da matasanmu da yadda suka tsinci rayuwarsu a yau. A yau muna tare da babban baƙonmu wanda za mu tattauna akan rashin aikin yi da matasa suka tsinci kansu a wannan zamani. Babban baƙonmu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, babban baƙonmu, ka gabatar da kanka da masu kallonmu da sauraron mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Abubakar Muhammad Garba.
To, Malam Abubakar Muhammad, masu sauraron mu da kallon mu za su so su san takaitaccen tarihi.
Na'am. To, ni dai an haife ni a garin Kano, unguwar Yakasai, kuma na yi makarantar firamare a wata makaranta da ake kira Maitama Yusuf Memorial Islamiyya Schools a nan Gyaɗi-Gyaɗi. Sannan kuma daga nan, bayan na gama firamare, aka tura ni makarantar boarding wacce take a garin Ringim, wato Unity Ringim. Na yi junior secondary school a can, sannan na dawo na ɗora da senior secondary school a Rumfa College. To, daga nan kuma bayan mun gama a shekara ta 2010, aka ci gaba da fafutuka, kuma na ɗora da karatu, na tafi University, Kano University of Science and Technology da ke Wudil. A can na karanta electrical engineering. To, alhamdulillah, a halin yanzu dai cikin taimakon Ubangiji mun gama. To, a taƙaice dai ina ganin wannan shine abin da zan faɗa, tun da dama yawanci tarihin dai bai wuce ko tarihin karatu ko kuma wata sana'a da ka maybe ɗora a kanta ko wani abu makamancin haka.
To, masha Allah, Malam Muhammad.
Masha Allah.
To, Malam Muhammad, ka ji yau abin da za mu tattauna a kai, wato rashin aikin yi ga rayuwar matasanmu.
Na'am.
Shin ko za ka faɗa masu kallon mu menene yake haifar da rashin aikin yi ga matasanmu?
To, abubuwan da ke haifar da rashin aikin yi, a bisa nazari na dai abubuwa ne wanda suke da yawa. Amma daga cikinsu a iya cewa akwai yanayi na reno ko na, eh, haka ne, na renon da aka yi wa matasa. A yawanci za ki ga iyaye suna ba da gudunmawa akan wannan ƙwarai da gaske. Suna ba da mahimmanci a wajen sa 'ya'yansu a makarantu, su kashe musu kuɗi su yi karatu har su kai wani matsayi a wannan karatun. To, amma ba sa mai da hankali a wajen koya wa yara sana'o'i wanda za su iya dogara da kansu. Yauwa, saboda haka an fi mai da hankali akan ba su ilimi na rayuwa, ba a ba su ilimi na sana'a.
Gaskiya ne.
Yauwa, kuma wannan ya shafi ɓangaren boko da kuma ɓangaren addini. To, wannan kin ga yana haifar da rashin aikin yi kamar yadda aka faɗa, saboda akan samu matashi zai zo ya gama karatunsa na addini ne ko na ɓangaren boko, musamman dai ɓangaren bokon dai, mafi yawanci wanda suka yi wannan karatun sukan dogara da cewa tunda sun yi karatu na neman sana'a za su samu aikin yi. To kuma a yanzu yanayin aiki ya zama abin da ya zama. To, a ƙarshe sai ki ga mutum ya yi karatun, amma kuma saboda bai samu aiki na gwamnati ba, sai ya zauna ba shi da aikin yi. To, kin ga wannan wani abu ne wanda ya haifar da wannan. Musamman kuma in karatun nashi ba irin wanda zai amfani da shi ne wajen sana'a ba. Shi ma wannan yana taimakawa. Sannan kuma akwai mutuwar zuciya. Wani za ki ga shi ba karatu ya yi ba, bai shahara akan karatu ba. Kuma bayan wannan bai kuma shahara akan wani kasuwanci ba. Haka zalika wata sana'a. Kawai yana zaune, ba karatun ba, ba sana'a ba, ba kasuwancin ba. Kin ga wannan akwai mutuwar zuciya a ciki. Kuma duk da dai shi ma za mu iya cewa akwai sakaci na iyaye wataƙila tun a lokacin da ya kamata a ɗora shi akan wannan harka ta sana'a ba a ɗora shi a kai ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, to saboda haka wannan shi ne. Ba mamaki a lokacin da mutum ya girma kuma ba kowace sana'a yake iya yi ba. Ita sana'a ana so mutum ya koyo ta ne tun yana ƙarami da ƙarancin shekarunsa, lokacin da Zai ga cewa ya fi ƙarfin abu kaza ko wani abu makamancin haka ba. To ko da sana'a ana kallonta mai ƙasƙanci ce, duk da cewa ba wata sana'a mai ƙasƙanci, in dai sana'a ce wacce take halastacciya, ba ƙasƙanci a cikinta. To amma me, idan mutum ya samu wani, ya kai wani mataki ko da na ilimi ko kuma na yanayin shekaru na rayuwa, wataƙila ya kai lokacin da zai fara ko irin budurwa ko wani abu, za ki ga ba kowace irin sana'a zai iya karɓa a wannan lokacin ba, saboda wani abu da yake ji a ransa.
Haka ne. So Malam Muhammad, shin kai yanzu kana da sana'a ko kuma tun da ka gama makaranta kai ma kana zaune ne kana jiran aikin gwamnati?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar gaskiya. Ni kam ina da sana'o'i, ba ma sana'a ba. Abin da ya sa na faɗa haka, tun kafin na fara university ina da sana'ata ta ɗinki. Ni tela ne.
Da kyau. Masha Allah.
Tela ne, ina iya yanka kaya na maza in ɗinka shi. Kuma a wannan ɓangaren na samu ƙwarewa. Ma'ana dai bana ɗinkin mata, amma dai ɗinkin maza wannan kam na ƙware a kan shi kafin ma na fara university.
Eh, akwai sana'a.
Yauwa. To daga lokacin da na fara shirye-shiryen tafiya university kuma duba da irin burin da nake da shi a raina na na karanci engineering, electrical engineering. To sai na ɗan mai da hankali akan na ɗan samu wasu abubuwa na skills wanda ya shafi ɓangaren engineering. To a wannan lokacin, sai da ma dai na fara makaranta. To bayan mun gama aji ɗaya mun shiga aji na biyu. To a wannan lokacin na fara ƙoƙarin koyon irin harka ta wiring na gida da abubuwan dai da suka shafi wannan electrical installations ɗin.
Jone-jone dai na matasan mu kake nufi ko?
Jone-jone, to a iya cewa hakan. To saboda haka na koyi wannan gaskiya. A halin yanzu zan iya zuwa na yi wiring ɗin gida idan mutum ya gina shi, ko kuma idan an samu wani fault, a detecting ɗin shi kuma a gyara shi. To sannan kuma in wannan ba ta samu ba, kamar yadda na gaya miki ni tsohon tela ne.
Eh, za ka koma ɓangaren ɗinki.
Zan koma in je Yauwa, don bana mantawa waccan shekarar da ta wuce. Waccan shekarar da ta wuce ina can ina karatuttuka na da ban samu dama kawo ɗinkina da wuri ba gurin tela. Saboda yanzu ban cika zama yin ɗinkin ba. So wanda yake min ɗinkin na yi ta bin shi yana mun wulaƙanci, shi ba zai min ɗinki a yanzu ba, lokaci ya ƙure.
Bai san kai ma ƙwararre ba ne.
Yauwa, to shine na ce to ai yau abin da na sani na sana'a zai mun rana. Saboda haka na je shagon wani ƙanina kawai na yanka kayana na ɗinka abuna na ci sallata, ba wanda ya san ma ni na ɗinka kayana.
To ai ta dama sana'a tana da rana. To wannan sallah fa, ka ci zama sallar nan da ɗinki ko kuma ka yadda?
Yauwa, to wannan shine. Eh, yanzu gaskiya ban cika yin ɗinki ba, sai dai idan irin haka kamar yadda na gaya miki ina son in sa kaya a wani lokaci kuma tela ya ce ba zai mun wannan ba, to wannan zan murza kanmu.
Sai ka yi zuciya ka yi abunka, eh.
Eh, zan murza kanmu in tuno da gida in yanka kayana in ɗinka su. Kuma ni ina alfahari da wannan sana'a ta ɗinki gaskiya, saboda ina jin cewa kamar gadatta ne.
To malam.
Duk da dai ba a gurin mahaifina ba tela ba ne, ban sani ba ko ya taɓa yin ɗinki a baya, amma dai mahaifinsa shi kuma tela ne.
Kyau. Gadon kenan.
Yauwa, yauwa, to na gada a gurin kakana wanda shi aka samu sunansa. Ina alfahari da wannan gaskiya ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Wannan da sunan ka bi gaba ɗaya ka gado har sana'ar shi da komai.
Eh, da sunan da komai, eh, wannan haka yake.
To Malam Muhammad, waɗanne matsaloli kake ganin rashin aikin zai haifar ko yake haifarwa ga rayuwar matasa a yau?
Masha Allah. Ko ya riga ya haifar ma.
To, duka daidai.
Domin yauwa, to rashin aikin yi gaskiya yana haifar da yanayi na rashin samun security a ƙasa baki ɗaya. Saboda shi matashi dole yana buƙatar ya zamanto ya zama yana da abin da zai ɗauke masa hankali. Duk lokacin da ya samu ba shi yake da rara ta lokaci wanda ba abin da zai yi, kuma ba wai aiki yayi gaji yake hutawa ko wani abu ba. To kullum zuciyar shi za ta dinga mai, za ta dinga saƙa masa mummunan tunani ne.
Gaskiya.
Yauwa, kuma sannan wannan yana zaune zaman banza zai ga wani ya wuce da mota. Ba wanda ya kai matashi cin burin rayuwa ta jin daɗi, ta holewa da sauransu.
Musamman mara abin yi.
To lokacin da zai ga wani ya wuce, aha, lokacin da zai ga wani ya wuce a mota ko ya zo yana wucewa ya ga wani gida ƙerarre, wani ma sai ki ji ya ce nan da shekara mai zuwa shi ma yana da irin wannan, kuma ba shi da sana'a, ba shi da wani abu da ya kama wanda zai kai shi ga wannan.
Ya fi kowa lissafi.
To irin wannan shine duk lokacin da aka yi rashin sa'a ya gamu da wani ɓata gari zai tallata mai wato mummunan, yauwa, to sai ya karɓa hannu bibbiyu, ƙila ma yafi wancan da yake To kin ga
Gaskiya ne. Hajarsa. Gaskiya ne. Idan ba zan manta ba, akwai wasu matasa da sun fito haka za su tafi neman aiki haka da takardunsu, sun yi makarantarsu za su tafi. To suna cikin tafiya kawai sai suka ga wata mota an yi parking ɗinta, suna zuwa daidai ita kawai ɗayan ya tsaya a gurin ya ƙare wa motar nan kallo, sai ca yayi da me motar nan zai fito. Ciniki zamuyi ni da shi, ina zuwa idan na yi interview ɗin nan na samu aiki, ina dawowa zan biya shi in karɓi motar nan.
Subhanallah.
Ɗayan ca yayi sai ya sai motar da tafi wannan girma.
To kin ga wannan ba ƙaramin to abin da ya jawo wannan ba wani abu ba ne, saboda shi bai san zafin nema ba.
To kaga ba su ma samu aikin ba, ba su ƙarasa gurin ba amma buri.
Kawai karatu ya yi, yana ganin cewa da ya yi karatun nan yana shiga ofis magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To kin ga wannan illarsa tana da yawa gaskiya.
Gaskiya ne.
Kin ga yanzu burin da suka ɗauko wa kansu. Wannan abin da yake haska mana cewa in ya shiga ofis ɗin me zai yi? Ai ofis ɗin ba kana shiga za ka samu kuɗin ba.
Ƙwarai, irin su ne 'yan kwamushe-kwamushe kawai.
Idan za ka dogara da yauwa, to haka ne. To irin waƴannan kin ga wannan shi an yi sa'a ya yi karatu, wataƙila yana da wani certificate da yake tunanin zai iya samun aiki. To wanda aka yi rashin sa'a shi bai samu wannan karatun ba, shi ba wannan ne tunanin shi ba. Sai dai ya fara tunanin ya zai tare hanya, wanda ya je ya sha wahala ya nemo kuɗin shi ya zo ya ƙwace mai waya. Ko ya ɗan ƙwace mai ƴan kuɗaɗen shi ko wani abu makamancin haka.
Haka ne, ga su nan kwa.
Domin lokaci ne da yake jin cewa yana da ƙarfi, yana da damammaki da zai yi wasu abubuwa, yayi komai babu komai. To amma a wannan lokacin da a ce yana da sana'arsa, zai ga cewa ɓata a kansa lokaci yake ya zauna haka kurum baya komai ko wani abu.
Gaskiya ne.
Zai tafi ya je ya yi sana'ar shi da ya riga ya koya. To kin ga wannan shi ne.
To me ya kamata matasanmu su yi? Ko irin wanda suka gama makaranta ko wanda ma ba su yi makarantan ba, da zaran sun taso me ya kamata su yi?
Mm. Eh, ni abin da nake gani abin da ya kamata yana ga iyaye, mafi girma kenan ko kaso mafi yawa yana ga iyaye.
Gaskiya.
A daidai lokacin da suke ƙoƙarin ilmantar da 'ya'yansu karatu, ilimi na addini ko ilimi na sana'a na boko, to a daidai wannan lokacin kuma su dinga tunanin idan sun kai wani matsayi kamar a ce sun gama ko da primary school ne, yaro ya ɗan yi wayo ya ɗan yi ƙwari.
Mm. Eh.
To a tsara masa rayuwar shi lokacin da zai je karatu gashi. In ya je karatu ya gama, to a samu masa wani lokaci da za a kai shi gurin sana'a yana koya tun da ƙananan shekarunsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sosai, sai ya taso da abin gaba ɗaya, eh.
Ya taso, yauwa, ya taso ya ga cewa shi kawai ya iya sana'a. Wani ma akwai wani kafinta ne wallahi, yanzu in kika ga aikin da yake yi na kafintanci sai kin yi mamaki.
Masha Allah.
Kuma har yanzu shekarunsa ba su taka kara sun karya ba.
Da kyau.
Amma idan na taɓa tambayarsa na ce yaushe ka koyi sana'a nan, ya ce wallahi bai sani ba.
Hmm.
Tasowa ya kawai shi ya ga ya iya, bai san lokacin da wannan yana nuna cewa yana da ƙarancin shekaru sosai.
Iyayen suka kai shi ya koya.
Yauwa, kuma shi Allah ya yi cikin ikon shi ma maraya ya taso. Wataƙila wanda yake riƙe da shi saboda ƙila tunaninsa kai ya zamanto mai ya ƙara mai nauyi. Ce bari ya kai shi gurin da zai samu sana'a ya riƙe kanshi, wataƙila wannan ne tunanin, to kuma sai zama mai alheri.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Yanzu ba inda ba zai je ya aiki na kafintanci ko wani abu makamancin haka ba.
Da kyau fa.
Kuma bai san lokacin da ya koyi sana'a ba. Yanzu kin ga wannan, ta yaya zai ji cewa wai yana jin kunya wai a zo a gan shi yana wannan aikin nashi? Domin ya san aikin nan ba abin da bai masa ba, ya rufa masa asiri, ya yi masa gida, yanzu haka ba a fi wata 2 ba ya yi aure ko wata 3 baya ya yi aure, kuma duk da wannan sana'a.
To ai ko kaga aiki yayi rana, ba zai taɓa manta da mutum.
Shi karatu ma bai wani karatu mai zurfi ba, bai na boko mai zurfi ba, na addinin ma an dai samu na sallah. To sabida haka kin ga wato sana'a ce ta masa rana.
Gaskiya ne.
Kin ga ba zai ga ƙasƙanci a ciki ba. Kuma a yanzu haka yana da yara da yawa da yake koya wannan sana'a.
Sosai. Da kyau.
To ni kiran da nake a nan shine iyaye su lura da wannan. Domin ba kowane yaro ne zai yi tunanin bari ya je ya koyi sana'a a wannan lokacin ba. Lokacin kuma da zai girma ya ga cewa ba shi da abin yi, to ba sana'a yake tunani ba. Ya za a yi kawai ya ga ya samu kuɗi. Baya tunanin bari in biyo wata hanya da wane ya bi kafin ya samu wannan alheri. Ko kasuwa ka kai shi, to shi yanzu lissafinsa ya wuce ya zo a tashi daga kasuwa ya koma gida a ƙafa ko a bashi ɗan ɗari a ce ya ci abinci kuma ba wannan ne lissafinsa ba.
Ka san matasanmu na yanzu akwai girman kai da yake damun su.
Buri, yauwa, to ai shine ai abin da yake kawo wannan kenan.
Sai ka ji yana cewa shi wallahi ya fi ƙarfin ya zauna a ƙarƙashin wani. Ya fi ƙarfin wannan abun.
Yauwa, idan ma ya zauna, abin da zai bashi mamaki, idan ya zauna a ƙarƙashinsa to lissafinsa ya goga kafaɗa da shi. Ba ya tsaya ya ladabi ya koyi aikin ba ko ya koyi kasuwancin kuma ya sha wahala shi ma har lokacin da zai kai wannan.
Haka ne. Gaskiya.
A'a, shi tunaninsa shi ma yanda maigidansa yake hawa mota iri kaza shi ma ya za a yi hau wannan.
Za ka ga ai masu ladabin ma ko a gurin aiki ne za ka ga sauran suna cewa kai saboda biyayya da kake mishi ne shi yasa ya raina ka, komai ya kwaso a kanka zai juye waye waye, za ka ga suna ta faɗa irin wannan abu.
Yauwa. Ba su waye ba ko wani abu ba yake ƙwarai kuwa, haka yake, gaskiya ne, gaskiya ne. To wannan shine matsalolin da suke akwai.
To Malam Muhammad, shin akwai wata rawa da gwamnati ya kamata ta taka a cikin rayuwar matasanmu a ɓangaren rashin aikin yi?
Gaskiya ne, akwai ai gwamnati ita ce komai ma, kuma tana iya ƙoƙari. Wataƙila abin ne ko ba za dai a ce an yi yawa ba ko mene ne, amma dai tana iya ƙoƙari gaskiya. To amma rawar da gwamnati za ta taka a irin wannan abun, daga ciki akwai tsari da ake bi na karantarwa. Ya kamata tun daga tsari na firamare a dinga cusawa ɗalibai aƙida ta koyar sana'a. Duk da cewa a makarantu na jami'o'i za ki ga da akwai wannan, kuma mu ma mun yi wannan kuma mun ji daɗin shi sosai.
Eh.
A yanzu haka, wato ilimin da aka ba mu na wannan ɓangaren yana taimaka mana sosai, yana taimaka mana sosai. To tun daga mataki na firamare a ce ana koyar da irin wannan ilimin ko kuma a koyar ma da sana'a tsagwaranta a makarantu.
Eh, kamar a kwaleji da yanzu aka fito da entrepreneurship ake kokkoya jakunkuna ne waye duk dai sana'o'i na hannu.
Yauwa, yauwa shine maganar da nake yi. Yauwa, to shine wani gurin kuma za ki ga abin da za a koya ma entrepreneur ɗin ilimin ne za a baka na yanda za ka gudanar da kasuwanci da abin da ya shafi irin yau ba wai aikin sana'a za a koya ma ba.
Eh, ba practically a yi maka shi ba. Eh.
To kin ga wannan shine. To a ya zamanto a matakai na firamare a ce ana koya mutum sana'a. Wani yana da sha'awar ya koyi ɗinki, a koya masa tun a firamare. Wani yana sha'awar ya koyi, kamar yadda na faɗa, wayarin ɗin wuta, a koya masa tun a nan.
Ƙwarai.
Idan ya je university wataƙila sai a bashi ilimin yadda zai yi tattalin wannan sana'ar tashi, yadda zai gina rayuwar shi da wannan sana'ar tasa.
Eh.
To in aka samu wannan, kin ga duk wanda iyayensu suke kwaɗayin kai su makaranta, to an sallame su.
Gaskiya ne.
So in suka je makaranta, bayan karatu da za su samu na boko kuma sun koyo sana'a.
Gaskiya ne.
Saboda haka tun daga nan ba ruwansu da wata magana wai aiki, tunanin aikin yi ko wani abu idan sun gama karatu.
Banda yanzu idan ka tura su ma makarantar za ka gani ba abin da suke kwasowa sai rashin ji, ɓarna, ta'addanci, komai ma a nan suke koyowa.
Sai kuma yau, yauwa, ehen, ehen, duk akwai. Sai kuma waɗanda su kuma wataƙila iyayensu ba su da tunanin ma sa su a makarantu na boko ko wani abu, kuma duk wannan haƙƙi ne na gwamnati.
Gaskiya.
An ce wake ɗaya ɓata gari yake yi. Lokacin da aka mai da hankali akan iya wanda suke makaranta, aka ƙyale wanda suke gida a zaune, to an yi ba a yi ba ne.
Ƙwarai.
An kashe maciji ba a sare kan ba. Yauwa, lokacin da waƴancan za su fito da ilimin da sana'a, su kuma wannan sai su hana su jin daɗin ilimin, su hana su jin daɗin sana'ar tasu.
Sosai.
Saboda haka su ma za a iya fito da tsari wanda za a yi a bi domin a koya musu irin wannan sana'o'in. Wataƙila akan samu ɗaiɗaiku wanda za ki ga suna da sana'o'i.
To malam.
To irin wannan za a fara ƙarfafa. A yayin da mutum yake ƙoƙarin koyon wani sana'a, sai gwamnati ta shiga cikin lamarin, ta ƙarfafe shi, aka samo musu da wasu abubuwa na morewa da waye. To wannan zai ja hankalin sauran. Su ma sai su kawo kansu ko yauwa sai su kawo kansu.
Ƙwarai, kamar an ƙara musu ƙaimi ne, eh.
To duk lokacin da aka ce mutum shi ya sa kansa zai yi abu, to zai ba da mamaki.
Gaskiya.
Amma kuma a ce tirsasa masa za a yi ko kuma a tallata masa ko za ka yi kaza.
Haka ne.
To amma mutum ya zaɓi abu da kansa ya ce zai yi, to to yawanci za ki ga kamar irin abin da gwamnatoci suke yi irin na empowerment.
Haka ne. Zai mai da hankali sosai.
Za ki ga yawanci mutane ake ɗaukowa kawai a ce za a yi musu kaza, za a musu training akan abu kaza.
Eh. Haka ne.
Wani ma ba shi da sha'awar wannan abu, amma shi abin da yake hange kawai abin da zai ɗan samu.
Gaskiya. Kuɗin, eh, shine.
Za ki ga gwamnati ta kashe miliyoyin kuɗi, an kawo kayan sana'a da waye, an raba musu, an koya musu.
Eh.
To tun a gurin koyon wani bai mai da hankali ba saboda ba shi da ra'ayi.
Ai ba shi da ra'ayi ne. Gaskiya.
Abin da yake aiming shi a ransa shine kayan a gama koya masa, a bashi kayan ya je ya siyar.
Gaskiya ne.
To saboda haka kin ga wannan ba zai tasiri ba ya rage, ba zai tasiri wajen rage aikin yi ba.
To wane shawarwari za ka iya? Haka ne.
Kawai su dai ya ɗan samu ɗan abin sa shadda ko abin da zai ɗan yi buƙatun gabansa ya je shi kenan.
Gaskiya ne. To a taƙaice wane shawarwari za ka ba wa matasanmu a ƙarshe?
Mm. Mm. To shawarar ba ta wuce gaskiya kowa yayi wa kansa karatun ta nutsu ba. Kuma akwai abin da muke bari tun asali, shine mutum ya san wato a ransa me yake so. Mutum ya san me yake so ya yi a rayuwarsa. Na farko, kamar yadda yake da akwai, idan mutum ya san abin da yake da buri ya yi a rayuwarsa, kamar yadda na faɗa miki a baya, ina da burin na yi engineering. Kuma tun kafin ma in san ma ainihin engineering ɗin ya yake, tun ina ƙarami ina da wannan sha'awar. To tun da wannan idan mutum ya samu wannan, to wannan shi zai haska masa irin matakan da zai bi.
Gaskiya.
Yauwa, kuma sannan kullum mutum ya daina tunanin kawai jin daɗin abu. Domin duk kowane abu da kake ganinsa na jin daɗi, to kafin ka riske shi dole you have to pay the price.
Haka.
Yauwa, sai ka yi aikin da za ka samu jin daɗin, za ka ji daɗi.
Sosai.
Yauwa, rayuwar kala biyu ce, daɗi ne da wahala.
Ƙwarai kuwa.
To idan ka wahala a yarintarka, in ka girma sai ka ji daɗi. Amma idan ka sayo jin daɗi wanda shi ma a haƙiƙanin gaskiya aka tsaya kalla ba jin daɗin ba ne. A rayuwarka ta yarinta ka ce ba za ka yi amfani da damar ba, kai hutawa za ka yi, kai ɗan hutu, ɗan yauwa ba za ka iya aiki na wahala ka nemo wa kanka ba.
Ajebota ne ko? Ajebo.
To lokacin da ƙarfinka zai ƙare, to a nan ne za ka sha wahala kuma ta dole. Yauwa, saboda lokacin ba ƙarfin da za ka je ka yi aikin, kuma dole sai ka je ka yi saboda ba ka da mai maka da sauransu.
Haka ne. Tunda an ce neman halak da wuya, ɓarawo ma ya ce haram ɗin ma fa ba baya ba.
Nauyi ya hau kanka da sauran. Yauwa, shi ma ya san. Yauwa, saboda ya san shi ma kafin ya samu sai ya sha wahala. To wannan shine shawarar da zan bayar a taƙaice kenan.
To matasanmu, to masu kallon mu, a nan shirin namu ya kawo ƙarshe wanda ni Aisha Abdurrahim Muhammad na gabatar tare da babban baƙonmu.
Abubakar Muhammad Garba.
Sai wani satin idan Allah ya kai mu, ku tara da mu.